To wannan shi bidiyo da na tura muku témoignage ne na wa'ansu 'yan Najeriya da aka je aka ɗauko sakamakon wannan bayani da General Abdulrahman Tchiani ya yi. Sai suka je suka sa kamar investigation ne suka sa aka tura wa'ansu 'yan gidan jarida, ina ga da Rise da RFI ne Hausa da mi, suka tafi can wajen boda wanda Najeriya da Niger. Don boda ta Konni ce ina gani. To amma yanzu kun gani yanzu 'yan ƙasashen su ma abubuwan da suke ji ne ana faɗa a ƙasarsu da saura yanda malaman sun yi zahi sun hau suna ta kwandane kin abin da General Abdulrahman Tchiani ya huto ya faɗi. Wannan wajibi ne huto ya bayani a game saboda hakki ne na makwabci, saboda abin da kaje kan zo kwa dan kar wani abu ya faru kuma su ce ba sani ba. Kuma kafin General Abdulrahman Tchiani ya huto ya bayanin wannan, sai da ya gayyaci su gwamnatocin na Najeriya dan ya sanar da su ga halin da ake ciki. Kun san da haka kakane kakane suka ce a za su je su yi iya gwargwado, kuma suka yi shiru suka tai suka yi kwance da kaya, saboda yawanci duka da hannunsa a ciki, da hannunsa a cikin abubuwan. To yanzu gashi 'yan Najeriya ba yau ba suke faɗa fa wannan harka ta ta'addanci da hannun gwamnatin Najeriya, amma ba su taɓa ba hutowa su ce a ƙarya ne, kuma wanda suka yi tugume-tugumen ba a kai su kotu ba. Murtala Asada ya ce a kai shi kotu, ba su kai shi kotu ba. Kuma duk wani gwamna wanda yake a nan wajen Sakwata inda ake wannan matsala ta Zamfaran nan, wannan gwamnan ya zargi wancan gwamnan da hannun shi a cikin ta'addanci. Yanzu gashi a jiya Alfurkan da na tura muku, har ga wata list da ya huddo, gashi yanda aka ce a je a ba wani miliyan 100, a ba wani miliyan 100, saboda har da Bello Turji a bashi miliyan 100, Dogo Gide a bashi miliyan 100, Halilu Sububu a bashi miliyan 100, har da Ɗan Bilki Kumandan a bashi miliyan 100, saboda ya hau yanar gizo ya je ya yi ta faɗakarwa a game da irin waɗannan ababe. Kama ya ce ma mutane a abin da ake faɗi ba haka ba ne, ya yi influence kin mutane. To kun gani yanda suke tafiya. Gashi nan a cikin Alfurkan, na tura muku Alfurkan, duka bayanin da wanda yake nuna da hannun Najeriya, gwamnatin Najeriya dumu-dumu wannan abin na ta'addanci da ake yi. To yanzu bayanin da nake so ku shurara wajen onzième minute wannan na sarkin abin ne, sakatare na sarkin Araba. Araba kuma kamar Konni ce, ya ce kamar masarauta guda ce da Araba da Konni. Yace har kakansu ya tafi Konni neman sarauta bai samu ba, ya ce sai ya dawo Araba an kai mishi sarki. Kenan da shi da sarkin Konni 'yan uwan juna ne. Kenan da Konni, masarauta ta Konni da ta Araba masarauta guda ce. Araba cikin Najeriya take, Konni cikin Nijar take, amma ya ce muna da gidaje a Konni, kuma a nan Araba muna da masarautar guda ce. Yace to kaga ba wanda zai iya raba mu. To kun gani? To wannan shine sai su 'yan jarida suka tambaye shi suka ce to yanzu a game da wannan bayani da General Tchiani ya yi, shugaban ƙasar Nijar, na cewa akwai sojoji na Faransawa da sauransu, yaya a cikin waɗanda suke sa kakki kaga akwai fararen fata a cikinsu? Sai ya ce eh, akwai fararen fata a ciki. Ya ce amma ba nan gaba suke ba, su nan Araba, ya ce suna can wajen Tangaza. Da bakin shi huɗu ya tambaye shi, ɗan jarida da ya tambaye shi ya ce waɗanne irin mutane ne? Ce horhoru ne, akwai horhoru a cikinsu. To kenan horhorin Larabawa ne, Nasaru ne, Allahu a'alam, amma dai ya ce akwai horhoru a cikinsu. Yanzu sai ɗan jarida da ya ji ya ce akwai horhoru sai ya so ya juye magana, sai ya ce to akwai su Lakurawa? Ya ce akwai Lakura, akwai bandit. Ya ce to amma matsala, ya ce suna shigowa wataran shiyanmu, ya ce in suka shigo, ya ce sai mu kira jami'an tsaro mu ce fa ga sunan sun zaka, ya kamata ku je ku yi wani abu. Sai jami'an tsaro sai su ce musu mi? Sai su ce a'a, ku bar su su yi sha'anin gaban su, gwamnati ya ce kan mu taɓa su. To dan Allah dan Annabi, a wannan bayani shi da yi a ce babu hannun gwamnati a ciki? Ba zai yi ba a ce babu hannun gwamnati. 'Yan jarida suna tambaye shi ce akwai horhoro a cikinsu. To horhorin Larabawa ne, Nasaru ne? Wannan ita ce magana da za a je kuma a ƙara tantancewa a gani shi bayanin da ya sakataren na sarkin na Araba. To kun gani wannan bayani ne wanda ya kamata mu lura da kyau, saboda in kana fashin baki wata dole sai ka bibiyi labarai. Ku diba wajen onzième minute wannan bidiyo kin da na tura muku, ku ji bayanin da shi sakataren ya faɗi na sarkin Araba. Mai martaba na Araba ya ce to ku diba ku gani. To amma yanzu 'yan Najeriya suna ƙaryata, kuma wannan bayani ne wanda ba yau ba ne 'yan Najeriya da kansu suke yi, amma menene? Saboda General Abdulrahman Tchiani ya fito ya bayani, a'a ba su yarda ba. Abin da ya yi zargi ne, to ya tozarta Tinubu, kuma Tinubu shi ya cancanta ya fito ba da amsa, ba wani sakatare ba na Tinubu ko wani minista na communication da wani mai a'a. Shi Tinubu shi aka ce ya je ya amso kuɗi a Faranshi, ga alaƙa shi da Faranshi, sai ya fito ya kare kanshi. Babu wani mai yawu mai magana da yawun wani shugaban ƙasa waye waye kaza, a'a. Tinubu zai fito da kanshi ya ce a ya zo ya ba da message à la nation na Nigeria, tunda babban al'amari ne. Na ji babban al'amari Ya fito daga Niger, shugaban ƙasar Niger ya ce kaza, ya tugume ni da kaza, ya tugume ni da kaza. To gashi bayani abin da yake faruwa. Sai ka duka bayanin nan. Kuma General Abdulrahman Tchiani duka ya ga lieu et place abubuwan inda suka faru. Ya ga inda aka yi rencontre kin, ya ga mutanen acteur kin, kuma ya ce gashi 'yan ta'addar da suka kama su suka ba su wannan renseignement. Suka ce a wallahi akwai matsala, saboda shugabannin Najeriya sun san da wannan abu. Kuma ga wannan magana da shi wanga wannan sakatare na mai wannan mai martaban na Araba ya faɗi, ya ce eh, jami'an tsaro, ya ce wallahi ba su da laihi tunda su sun ce su ga aikin da an ka sa su, amma gwamnati sun ce kada su tunkare su. To kaka ake kenan, ba wasan kwaikwayo ba ne ake. Ku shurara da kyau. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah ya mana da kyau. Eh, Najeriya suna nan suna kashe ƙasarsu ne, kuma mu faɗakar da su ne muke su tashi. Plan ne ake so a wargatsa arewa. 'Yan Biyafara suna nan suna aiki da su da Yarabawa suna can suna aikin su. Su kuma 'yan arewa sun gaza ganewa. Mu da muke 'yan uwansu muna faɗakar da su, amma suna ganin ƙiyayya ce, bai kamata ba a yi katsalandan a shiga, saboda matsalar ta shahi Nijeriya, arewacin Najeriya ta shahi Nijar. 'Yan uwa muke, nasaru suna so da ƙarfi da yaji sai sun raba mu, kuma suna ƙoƙari ne yanzu daga hanyar Tinubun a zo a kawo ma Nijar matsala. Dole za mu fito mu gaya musu. Kuma wannan abin da General Tchiani ita ce la meilleure stratégie, c'est pour que avertir kinsu bayan duka ya bi hanyar da ya kamata ya ga an shawo kan al'amarin sun kiya. To ai yanzu da ya huddo wannan bombikin, ko ina duniya san abin da ke faruwa. Kenan wannan wata dabara ce, salo ne na dabara wanda yanzu yau ko da Tinubu ya yi nisa da ya kawo Faransawa, 'yan Najeriya sun karyata sun ce a'a, dole zai dakata. In bai dakata ba kenan shi kenan da shi da 'yan Najeriya za su yi. Déjà ya ce a babu zancen a kawo su, babu su. Radda 'yan Najeriya suka gane akwai su, kenan a nan zai samu matsala. So wannan strategy ce Tchiani yayi. Eh, wanda ya je ya karanta gashi da suna counter terrorism, wanda international terrorism, ya je ya karanta counter terrorism wanda ake yi da sauransu a nan America da sauransu. To ya zaka gaya mishi wani harka ta strategy? Eh, to kuma a ce kai malami kuma kai ka hayo wani mumbari ka fara cewa a wannan abu bai dace ba kaza kaza, bayan ya General Tchiani ya ce ya gayyaci su Nuhu Ribadu, su wane ne, su wane ne duka, gashi ya ce musu ku yi hankali ga abin da yake faruwa, ba su ba da ba cikakken amsa, sun gaza hutuwa su ba da amsa. Tinubu ya gaza hutuwa ba da amsa. Ku malamai kuma sai ku hayo mumbari ku riƙa a waye waye, wannan abu bai dace ba, waye waye, kaza kaza. Haba. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah sa ƴan uwanmu na Najeriya su gane ƙalubalen da yake tunkaro mu duka da arewan da Nijar kin. Kuma Allah kale ba abakan adawa nasara. Allah sa mu ci nasara. Allah ka kwanciyar hankali Nijar da Najeriya duka. To assalamu alaikum.